Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyi da amsoshi. Wannan shine shirin makashi na shida. Akramakallah, muna maka barka da zuwa.
Barka da yamma, ya ƙoƙari? Alhamdulillah.
To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, wannan ta ce ta kasance tana da aure amma shaiɗan ya shiga tsakaninta da wani, ta yi babban laifi amma ta ce ba zina ta yi ba. Har sallar ta
Ga watan Disamba, watan 12 kenan, ga mu a ƙasar Kamaru insha Allah ta'ala. A yau a nan Allah ya ba mu dama amsa tambayoyin nan. Muna zama na shida kamar yadda ɗan uwa Injiniya Abdullahi Adamu Musa ya faɗa. Za mu ci gaba da amsa tambayoyinmu da 'yan uwa mata suka rubuto. Baiwa Allah da kika aikata laifi da ya shafi harkar auratayya, duk da cewa kin ce ba zina kika yi ba, to Allah kika yi wa laifi. Kuma idan mutum ya irin wani abu ba sai ya je ya tona wa kansa asiri ba, Allah ya rufa mai asiri. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa kada mutum Allah ya rufa mai asiri kuma ya ainihin ƙoƙarin tona wa kansa asiri. Kar ki gaya mijin, ba sai kin masa bayani ba, kawai dai tunda kin ce ya miki kin masa laifi ya yafe miki, shikenan. Kuma a bar magana ta isa haka. Ki nemi taimakon Allah, ki nemi yafiya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ki nemi ya yafe miki, ba kuma sai kin gaya masa laifin me da me kika yi ba. Kawai dai in kin ce, in ya ce menene, ki ce a ba wani abu ba ne, kawai dai hakoki na zaman auratayya, na san akwai abin da na yi na ci amana ka, shine kawai ni ina tunanin lahira, kawai ina nufin ka yafe min duk abin da na yi maka ba daidai ba, ya isa kawai. Kar ki yadda ki faɗa masa ya zo ya kashe miki aure. Sannan anan nake amfani da wannan dama ina jan hankalin iyayena mata, ku daina cin amana akan aure, ku daina cin amana a cikin aure, ku daina cin amana a cikin aure, ku daina cin amana. Kuna yin abubuwa waɗanda Allah ya haramta na cin amanar aure. Mazajen ku ba su sani ba, waya da wasu mazaje, hira da wasu mazaje, ko haɗa jiki ma da wani namijin, ko da ba a yi zina ba, sunansa zina. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Akwai matar da aka ce ita wai ba ta da kwanciyar hankali, wai idan mijinta ya bata mata rai, wai sai ta kira tsohon saurayinta, wai sun yi wai hira wai da shi, wai sai ta samu kwanciyar hankali. Akwai mijin da ya ce ma kawai dan dai ta bakanta masa, ta bata masa rai, kawai a gabansa sai ta yi ta kiran tsofaffin samarinta. Shi kuma da yake gashi gashi ne su su su, yana kallo ya zuba mata ido ya ƙyale ta. Ba daidai ba ne wannan, ha'inci ne. Daga cikin ku akwai wanda har ɗaukansu ake a fita da su a je a musu sayayya, ba mijinki ba, ya dawo da ke. Allah shiryar da ku, Allah ba ku ikon gyarawa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce lokacin tana da cikin wata 9 an kasance ana binta azumi har 27. So amma ulcer ta hana ta ramawa. To bayan ta samu sauƙi dai haka, bayan ta haihu tana shan mata, shine take tambaya still ga wani azumin ya zo shi ma ana binta. So ya za ta ciyarwa ne ko kuma yaya?
Ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim. Allah bai sa muku kunci a cikin addinin ku tunda baki da lafiya kuma ciwon nan ba a san ranar warkewansa ba, sai ki ciyar. Ran da kika warke sai ki ci gaba da yin azumi ko kina rama azumi. Duk wacce ba ta da lafiya ko ulsa ko wani larura da bai zai bari ta azumi ba, to sai ta ciyar. Aka ce walladhina yutiqunahu ko yutawwiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Malaman tafsiri suka fassara mara lafiya yana ciki wanda yake mara lafiya wanda yake mustamir, ciwo wanda yake mai gudana ba a san ranar da zai kauce ba. Don haka ki ciyar wanda ake binki, kuma wanda za a yi ma nan gaba ki ciyar, tunda ba za ki iya yin azumin ba. Allah ba ki lafiya, Allah ba mu lafiya dukan mu baki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana da wani hali, wallahi wai kuɗin mijinta take ɗauka 500 haka aljihu 1000. Abin yana damunta. Ranar ma ta tsinci kuɗin shi wajen 10,000, ta ce bata mayar mai ba, kuma ya amince mata yana bata kuɗi ta haɗa masa. Da ta kasance ba ta yin wannan ɗabi'a, amma yanzu wallahi da tana in dai tana buƙatar kuɗi wai sai ta ɗauki wannan namijin nata. Amma ita ma dai ta ce wai tana roƙon ya yafe mata, sai ya ce to abin da ta aikata, abin da ya sani da bai sani ba, sai ya ce mata wanne ne bai sanin ba, sai ta ce wai 'yan canji haka da in an yi cefane haka akwai raguwar canji. Kaga bata gaya mai asalin wancan ɗaukan kuɗin ba.
To shine dai take cikin damuwa, wai dole sai ta nemi yafiyar shi ko kuma dai a taimaka mata da addu'a. Waya za ta yi ta daina da shawara kuma.
To Allah ya ƙara miki imani. Irin waɗannan matan su ake so, wanda idan sun taɓa kayan miji ko sun taɓa kayan wani za su shiga damuwa da ɓacin rai. Abu na farko, ki sani kayan wani kayan shi ne. Kuɗin mijinki daban, kuɗinki daban, kayan mijinki daban, kayanki daban. Ku yi taka tsantsan da ɗiban kayayyakin mijinku ba tare mazajenku ba tare da izinin su ba. A yi ƙoƙari a kiyaye shari'a fa cewa ta ko aro mutum ya ɗauka sai ya miyar. Duk wanda ya karɓi aron abu in bai miyar ba sai Allah ya kama shi. To ballantana kayan miji. Abu na biyu, a yan abubuwa ƙanana da kike ɗauka ɗan canji na aljihun mijinki, idan buƙatar gida kika yi, in buƙata ne na gida kika yi, to wannan da sauƙi gaskiya, tunda duk a gidan kika kashe shi kike kashewa, to wannan da sauƙi. To amma matsalar ita ce ba mamaki kuma mijin yana bata wadataccen abu. Kaga in dai miji yana baki wadataccen abu, kin ga son zuciya ne ki zo kina ɗibe mai kuɗi aljihunsa. Ko wanda aka ce mace za ta iya ɗauka bil ma'ruf a cikin dukiyar mijinta, sai dai in yana takure ta baya bata ne a wadace. Amma matuƙar mijinki yana baki abin a wadace, a yalwace, to bai kamata ki rinka sace masa kuɗi a cikin aljihu ba, sai dai in ana cikin matsi ne, watakila kuɗin cefane babu ko abinci ya ƙare. Wannan idan kin yi to yana cikin khuzi min malihi bil ma'ruf, ki ɗauka daga cikin dukiyarsa bil ma'ruf, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Matar Abu Sufyan take cewa inna Abu Sufyan rajulun shahih la yutini ko ma yutini ma yakfini wa yakfi baniyya. Abu Sufyan mutum ne mai rowa, baya bani abin da zai ishe ni kuma ya ishe 'ya'yana. Shin akwai laifi idan na ɗauka daga cikin dukiyarsa na yi buƙatar gida bai sani ba? Annabi ya ce babu laifi, za ki iya ɗauka daga cikin dukiyarsa ke amfani da shi ko da bai sani ba. Amma wannan yana nuna idan miji baya bayarwa marowaci ne ko ya tauye. Da kika yi mai bayani kika ce ya fi miki da yadda ya sani da yadda bai sani ba, kuma kika ce yan canji da ke ɗauka, wannan ya wadatar, shi kenan, ba sai kin fallasa kanki ba dan kada auren ki ya zo ya mutu. Amma ki daina ɗauka, amma ki daina ɗauka, amma ki daina ɗauka. Kuma muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan masifa ta son zuciya, Allah ya cire ki miki kwaɗayin dukiyar wani da ba naki ba. Sannan ki ci gaba da roƙon Allah, ki ci gaba da kaiwa zuciyarki nesa. Duk matar da miji ya aminta da ita, daga baya ya fahimta tana masa babakere, tana masa sama da faɗi, to wallahi zai daina amintuwa da ke kuma zai mai da dukiyarsa wajen kishiyarki. Hakan ɗin da kike laifi ne, matuƙar mijinki yana baki a wadace, kina ɗiba mai kuɗi aljihunsa ko kina ɗaukan manyan kuɗi har 10,000, wannan fasata ce gaskiya. Kar ki shiga layin barayi baki sani ba. Allah shiryar da ke, Allah ganar da ke, mu ma Allah ganar da mu. Allah ya sa mazajen ku su rinka ɗaukan nauyin ku, suna biya muku bukatun ku na gida da kuma bukatun ku na rayuwa yau da gobe. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce shekarar ta 10 da mijinta da aure, amma tun da ya ƙara aure sai ya zama ba wannan a tsakaninsu, ma'ana babu jituwa a tsakaninsu, ko sallama ce kawai take haɗa su. Idan ya zo ya mata sallama ko ta gaishe shi sa amsa, ba jituwa tsakaninsu. Kuma ta kasance ita amaryar, ma'ana tana zuwa ta yi mata gori, ta ce ita ba a shawara da ita, ba a komai da ita, ba a komai da ita. To shine ta ce dan Allah a masa nasiha ya ji tsoron Allah da sauransu dai.
To ba ke kaɗai ba, duk matar da aka ƙara mata abokiyar zama, kishiya kenan ko abokiyar zama, lalle kam ni dai ina jajanta mata ƙwarai da gaske, ina jajanta mata. Na san kuna jin jiki kuma kuna haƙuri, to amma ba yadda za ku yi, abinda Allah ne ya kaddara ya ce a yi, sai ku yi haƙuri, ku je ku rungumi kaddara. Abu na biyu, duk matar da bayan mijinta ya yi aure ya canja mata mu'amala, dole sai kin shiga makarantar haƙuri. Lokacin da mutum yake da motoci guda biyu, ɗaya sabuwa ɗaya tsohuwa, lokacin da ya shigo da sabuwar mota za ga yana ɗokinta. To ɗan adam Allah ya yi shi mutum ne mai ɗoki. Namiji yana da ɗokin mace, sabuwar amarya, sabon jiki, sabon kwalliya, sabuwar fuska, sabuwar kaza. A matsayinsa na ɗan adam dole ya yi ɗoki, Duk da cewa ba goyon bayansa muke ba. Ko ke kika ɗinka atamfa sabuwa zaki ga kina ɗokinta. To mijinki ki ɗan ɗaga mai kafa, na san zai ɗokin zai ya gama. Amma ni kullum ina gaya wa mata cewa duk matar da ta ga mijinta ya ƙaurace mata saboda an ƙara aure, wallahi ta yi sakaci da yawa. Tsayawa zaki tsayin daka, bacci bai kama ki ba, da addu'a da roƙon Allah. Na biyu, ki kula da gyaran jiki. Gyaran jiki, iyayena mata, a kula da jiki da gyara mu'amala, sakin fuska. Kullum ki rinka ɗauka ba ki san yana da wata mata ba, ke kaɗai ce kawai. In ya zo gidanki ki rungume shi na haƙiƙa, ki taimaka hidima kamar bai da wata matar. Za ki ga namiji yana ɗoki, yana rawar jiki, sai ya dawo gidanki saboda yana samun kulawa, abinci akan lokaci, tsaftar jiki, tsaftar gida, kayan kicin ɗinki lafiya, ba ɗoyi ba datti, toilet ɗinki da tsafta, jikinki in mijinki ya zo jikinki zai rinka jin ƙanshi, kina gyaran gashi, kanki abin sha'awa, ba ki barin farce, ba ki barin ƙazanta, kina masa abinci a kan kari a kan lokaci, kin iya kisisina irin ta mata, ki zo kusa da shi kina masa abin dariya, kina ɗan tattaɓa shi, kina masa abubuwan da za su kwanta masa da hankali. Wallahi ko shedani ne shi, insha Allah sai ya je yana karkata gare ki. Kuma shimfiɗa ba sai ya zo ya neme ki ba, kin gama shiryawa za ki masa abin da dole ma da kansa ma kin tayar masa da sha'awa. To amma matsalar ku shine idan an muku kishiyan nan, bakin ciki yake shiga cikin zuciyarku da ɓacin rai wanda ba kwa iya jurewa, sai kun bayyana fushinku a fuskar ku, mijinku ya gani, dole ya ƙaurace miki, dole ya canja miki mu'amala. Amma wallahi in za a miki kishiya, ki nuna baki ma san yayi aure ba. Wani bawan Allah, malam injiniya, yake cewa wallahi da ya aure bai san darajar matarsa ba, uwar gidan, wallahi sai da ya aure. Da ya ƙara aure ce ashe matan nan tana da kula. Wallahi malam sai ya ga bai bata kuɗi ba, kawai sai ga wai tana fentin ɗakinta, ya ga an kawo wasu fulawowi da da ba a ɗorawa. Ya ce turare kullum a ɗakinsa malam. Ya ce matan nan ta fa sun tara 'ya'ya, ta ce wallahi har zanzaro take yi. Ka gane zanzaro, ƙananan kaya take sa. Ta ce tab, ina zan zauna 'yan matan zamani su zo su gama da ni. Shiri sosai take, ta fesa turare, turare har sauka yake nan fa a ƙarƙashin abin nan ɗinta. Ya ji ƙanshi, ta gyara jikinta, duk abu na budurci ta dawo. Tsohuwa ce fa, amma wallahi ta dawo budurwa. Mijin nan wallahi sai da ya zama yana ɗaukin ya dawo ɗakin uwar gida. Idan ya zo yana mu'amala da ita, ji yake kamar ba ita ba, ta gyara kanta. Mata, ku kula da gyara. In Allah ya jarrabe ki mijinki ya ƙara aure, aiki ya same ki. Shi yasa da yawan ku kuna da sakaci ne, ba ku da kula, shi yasa mazajen suke ƙarawa. Ita kuma mace, mun sha faɗa a karatu, wuƙa ce, wata take wasa wata. Idan ka kawo wannan sai ta rinka wasa wannan, wannan tana kaifi tana wasa wannan, wannan tana kaifi tana wasa wannan. Kai kuma miji gwamna ne a gida, sai yadda aka yi maka kawai ka shakata ka more abinka, Allah ne ya halatta maka. Na jajanta miki ƙwarai da mai gidanki ya watsa kashinki, baya shawara da ke, baya kaza, bai kyauta ba wannan miji. Kai bawan Allah, Allah ya isar da saƙon nan gare ka. Ka cuci matarka, ka zalunci matarka. Ka sani manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, yan uwanku ne matanku, yan uwanku ne masu hidima ne Allah ya baku. Kada ɗayan ku ya shiga hakkin matarsa, kada ya cutar da matarsa. Amma yanzu ya zaki ki canja yanayi? Idan da ba kya tsafta, ki dawo mai tsafta. In da ba kya sakin fuska, ki rinka dariya, kina sakin fuska. Yanzu wata mata mijinta ne ke zargin wai ni ke ba kya dariya, ta turbine fuska, ta ce haka Allah ya ne, zaka canja ni ne ko ba zaka canja ni ba? Ka isa ka canja ni? Wai ke haka Allah yake. To ina zai ba dole ya je ɗakin kishiyarki su yi ta tafawa suna hira ba. Kuma kuna da bala'in kishi. Wata fa matar malam ba ta iya haƙura wallahi, idan mijin ya shigo ɗakinta wallahi sai ta nuna mai. Malam, an yi aure shekara 1 ba ta haƙura ba, shekara 2 ba ta haƙura ba. Kina da bala'i, kina da masifa, ita kullum fushi. To ya miji zai zo ya kusance ki? Yaya miji zai ji daɗin mu'amala? Sai ya ƙyale ki a haka ki ta yi. In ya koma ɗakin waccar, ta mai da shi kamar jariri, ta ɗaga shi, ta lila shi, ta yi masa wasa, ta yi mai komai. Ƙwarai kuwa haka namiji yake, ai so yake samu kula. Ba wani ɓoye ɓoye, ba za mu ɓoye muku ba wallahi. In kun ji labarin abin da maza suke a ɗakin kishiyoyinku, ba za ku iya bacci ba. Tsayawa za ki fafir, ki tsaya ki aiki sosai, ki riƙe miji. Ba wani magana na tsufa, ba wani magana ƴaƴanmu bakwai da shi, ƴaƴanmu biyar da shi, babu. Kawai ki mai da kanki yarinya budurwa, ki ce yanzu za a yi soyayyar ma da ba a yi ta ba, yanzu za a yi. Kar ki bari kishiyarki ta zo ta ƙwace miki miji. Kar ki bari abokiyar zama ta zo ta cire miki jin daɗi a gidanki. Yanzu har gashi gori ake miki a gidanki, wai ba a shawara da ke. Ki gyara halinki. Na tabbatar ruwa baya tsami banza.
Na tabbatar akwai wani abu, duk da akwai zaluncin mijin, amma wallahi akwai wani abu da ya faru wanda kike yi ba kya kyautawa. Don haka ki daɗa revising ɗabi'unki da halinki, ki daɗa updating mu'amalarki da ke da mijinki, kuma ki ci gaba da aiko da tambaya. In Allah sa da in ki ɗauki waɗannan shawarwari, to ina tabbatar miki za ki samu canji. Sannan kuma ina miki wasiya da ƙarshe, ki dage da addu'a da ibada da sallar dare. Sashi a sujjada da daddare mijin nan naki ta kira ki ce Allah ka mallaka mun shi, Allah ka dawo mun da shi. Ki ƙoƙarin kina addu'a kina roƙon Allah, wallahi sai Allah ya dawo miki da shi. Kin gyara halinki, kin gyara mu'amala, kin canja ladabi da biyayya, sannan kina roƙon Allah, za ki ga canji. Allah ya yi miki. Lalle kan muna jajanta miki, kina cikin wani yanayi mara daɗi. Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mutum ne yake sallah, ya yi raka'a farko, ya yi raka'a biyu, ya zo tahiya sai ya manta, har ya yi sallama haka ya ce assalamu alaikum, sai kuma ya tuna, sai ya miƙe ya ci gaba da sallah. To ya sallar tashi take?
Eh, kawai abin da zai yi, yayi ƙari ne a sallah, tunda raka'a ta farko yayi assalamu alaikum bai gama ba, kawai zai ƙara ya kammala sallar sai sujada ba'adi. Duk wanda ya ƙari a sallah, in dai ka ƙara wani abu, kai sujada ba'da salami. Ya ake sujada ba'adi? Idan ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai kuma ka yi sujada, Allahu akbar ka dago, ka yi addu'o'i, Allahu akbar ka dago, Allahu akbar ka sujada ka dago. Idan ka zo ba sai ka maimaita tahiyya ba, kawai sai ka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Wannan ita ce sujada ba'da salami, sujada ba'di. Ana yin ta ne idan an yi ƙari a cikin sallah, in an ƙara wani abu a cikin sallah. Yanzu kaga ai ya ƙara sallama saboda ba a wurin sallama yayi ba. An gane wannan? Haka sujada qabli ita kuma kafin a yi sallama, sai an gama tahiya, maimakon a ce assalamu alaikum warahmatullah, kawai sai Allahu akbar sujada ɗaya a ɗago, Allahu akbar sujada ta biyu a ɗago, sai kuma a yi assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Don haka kawai wannan hukuncin sa sujada zai yi ta bayan sallama, ya yi ƙari ne a cikin sallah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce auren soyayya ta yi da mijinta, to amma kuma daga baya bayan an yi auren sai ya zama ba soyayya ba kulawa. Ta ce baya ɗaukan nauyinsu, ita take komai, ta fita ta nemo, ta siyar da kayan ɗakinta, ta ce ta yi ta bashi ya yi jari, da an cinye kuɗin a abinci da sauransu. To shine take neman shawara. Kuma in ta fita nemo abincin, wai har Allah ya isa yake mata, kuma bayan shi baya nemowa. Ta taɓa cewa ma dai ya sake ta, to amma dai har yanzu ta ce ko katifa ba su da shi, a ƙasa suke kwana ita da yaranta, baya nemowa baya komai. To shine take nema a bata shawara da kuma mafita.
Allah ya saka miki da alkhairi da kike yi auren soyayya da ke da mijinki. Da yawa na san akwai mata da suna auren mazajen saboda Allah, amma daga baya su zo su tarar da akasi, ba abin da suke tsammani ba. Wannan yana faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Ina daɗa bawa mata haƙuri a duniya, ku ci gaba da haƙuri da zaman aure, ku ci gaba da zama haƙurin zaman talauci, ku ci gaba da addu'a da roƙon Allah. Abu na biyu, ita wannan baiwar Allah, a sai ki gode wa Allah, mijinki baya ɗaukan nauyinki amma ke kina ɗaukan nauyin gida. Kin yi ƙoƙari kuma Allah zai baki lada, irin ladan da yake ba namiji in ya kula da gidansa, ke ma haka za a baki lada kin kula da gidanki. Don haka ba asara bane dan mace ta kashe kuɗi a gidanta, ta ciyar da 'ya'ya, ta ciyar da kanta, ta ciyar da mai gidanta, ba asara bane. Hatta luqma taj'aluha fi imra'atik, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, loma da zaka sa a bakin matarka lada ne, ke ma loma da zaki sa a bakin mijinki lada ne. Bai nemo ba, ke ɗin kin je kin nemo, ya ci, ‘ya'yansa sun ci. Ina miki albishir kina samun lada. Ki ci gaba da addu'a Allah ya buɗa miki, kuma ni ma nan ina miki addu'a Allah ka buɗa mata hanyar samu, ta riƙe kanta, ta riƙe mai gidanta. Abu na uku, maganar fita da kike ki je ki nemo, ba mu san irin hanyar da ke nemo abincin ba. Idan dai hanya ce da shari'a ta halatta kike sana'ar ki, kuma daga baya zo yake miki Allah ya isa dan kin fita kin nemo, wannan ya nuna mijinki butuli ne, wannan ya nuna mijinki baya tsoron Allah. To ɗayan biyu ne, ko dai mijinki ki gaya masa fatawa ce, ki isan masa da wannan saƙon, ko dai ya ƙyale ki, ki je ki nemo miki abinci, ki nemo muku abinci, tunda shi lusari ne baya iya zuwa ya je nemo, ko ya ƙyale ki, ki je ki nemo abinci, ki ciyar da shi, ki ciyar da 'ya'ya. Allah ya miki albarka, Allah ya daɗa taimakon ki. Wataƙila malamar makaranta ce, wataƙila ma'aikaciyar asibiti ce, wataƙila tana ɗan dafa wani abu ne a waje, wataƙila tana wata sana'a dai sai ta fita. Ki sa hijabin ki da niƙabin ki, lulluɓe jikin ki, tafi ki je ki nemo. Da yunwa ta kashe ku, gwanda ki fita ki je ki nemo.
Idan bai barki ba ya ci gaba da Allah isa, to ki ce ka bani takarda. Ya halatta ki nemi saki, ko dai ya ƙyale ki, ki je ki nemo ki ciyar da ku, ko kuma ya baki dama, wato in ya hana ki to shi ya je ya kawo. Ki ce to na daina fita, amma ka kawo mana na safe da na rana da daddare. Idan bai sake ki ba kuma bai baki dama ki ci gaba da zuwa ba, to kina da zaɓi guda biyu: ko dai ki tattara kayanki ki fita, ki ce iyayenki su karɓa miki takardar ki, ba za ki zaman yunwa ba, ba zai zo ya kashe ki da yunwa ba, shi baya nema, ke ba zai bar ki nema ba. Ki fita ki je iyayenki su neman miki yanci, ko kuma ki rabu da shi, Allah ya isansa ta banza, ki fita ki je ki nemo abincin ki ciyar da shi, ki ciyar da 'ya'yansa. Matukar hanyar neman abincin da kike yi ba hanya ce ta haram ba, ki fita ki je ki nema. Kina da zaɓi guda biyu: ko dai ki tafi ki koma gidanku, iyayenki su karɓa miki takarda, tunda ba zai iya ciyar da ke ba, dan sharaɗin aure ne miji ya zama ya iya ciyarwa. Qur'ani ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda bai da halin yin aure ya kame sai Allah ya wadatar da shi. Ga mijinki ya ji yayi soyayya ya auro ki, kuma bai da halin da zai riƙe ki, kuma ya hana ki ki je ki nemo ki ciyar da ku, kuma in kin fita ya miki Allah isa, to yunwa yake so ta kashe ku? Wannan wani irin mutum ne wannan? Shi wani irin butuli ne wannan? Wannan wani irin zama ne na azaba? Wannan wani irin rashin tausayi ne? Wannan wani irin rashin jin kai ne? Da haka ina maimaita miki, ko dai ya barki ki fita ku ci gaba da zaman aure, ko kuma shi ije i nemo ku ci gaba da zaman aure, ko kuma ki fita ko ba da izinin sa ba, ki nemo muku abin da za ku ci da ke da 'ya'yanki da shi din. Na uku kenan, ko kuma na huɗu, ki kama hanya ki fita ki bar gidan.
Nawa take bi ba ake binta, ko ta gama biya ko bata biya ba. Ta ce sakamakon hakan ya faru ne wai ba ta da lafiya, amma yanzu da ta warke ta je ta sun tabbatar mata ta gama biya, kuma bashin ba mai ruwa ba ne. Ta ce Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba kuma take cewa wai ɗan da aka haifa sai ma uwarsa ta rasu, uwar yaron, maman yaron ta rasu, wai wasu sun ce wai ɗan ne ya kashe uwar, wai haka abin yake a musulunci ko ba haka ba ne?
Gaskiya ba haka ba ne ba, wannan ba haka ba ne, kuskure ne. Ku daina yin magana ba ku da ilimi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Qur'ani ya ce mutum ya daina magana akan abin da bai da ilimi. Yaya mace ta zo haihuwa, saboda dalilin haihuwa ta mutu, a ce dan ne ya kashe ta? Allah ne ya kashe ki, ba ɗanki ba ne ya kashe ki. Ma'ana so ake a ɗora masa cewa ya kashe uwarsa? To ai ma shi ya kashe ki ma shi bai da alƙalami a kansa. In ma jahilcin ake nema a ba da fatawa a kai, sai ki gaya wanda ya gaya miki ce ai kuma ƙaramin yaro ne bai da alƙalami. Inda ƙaramin yaro jariri zai iya ɗaukan wuƙa ya soka a maƙogaron ki ya kashe ki, wallahi bai da laifi, saboda babu wani alƙalami a kansa. Da haka wannan fatawa ce ta banza, ra'ayi ne na rashin ilimi da rashin wayewa. Ba wani magana cewa wai ɗan shi ya kashe ki. A'a, Allah ne ya kashe ki, shi ya ɗauki ranki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita nurse ce ko midwife. To akwai services wai da take rendering, akwai services da take, akwai ayyuka da take yi haka wa wasu matan, wai vitamin C drip da wani drip haka da ake sawa yana hana, yana sa mutum kyau. Ya halatta ne abin ko bai halatta ba? Drip ne haka.
Duk wani abu ya sani na, wallahu ta'ala alam, duk wani abu da za a sha da sunan ya kyautata dan adam jikinsa, baya cutarwa, ba kuma canja kala zai yi miki ba ko ya zama bleaching ko wani abu. Dan mutum ya ci wani abinci ko ya sha wani abinci a jikinsa ya ƙara kyau ya haske, wannan ba laifi ba ne, za a yi amfani da shi. Amma abin da ya shafe shafe canja mace halittar ta, wannan haramun ne, saboda mun yi bayani a karatunmu a baya, aya guda Allah ya saukar na haramta canja wa mutum halitta. Amma wani drip, wani magani da mutum zai sha ya ƙara masa kyau da lafiya, wannan ba laifi. Yanzu kamar maganin ciwon sida ko kanjamau da ake faɗa, yana ƙara wa mace kyau, yana ƙara mata, namiji ma yana ƙara masa lafiya, wannan ba laifi ba ne. Ko mutum ya shafa wani mai a gashinsa ya ƙara kyau, ya yi baƙi sosai ya kyau, wannan ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar ta ce ita ma ma'aikaciyar lafiya ce, nurse ce kamar yadda ta faɗa. Ta ce tana da saurayi za su yi aure, to amma kuma sai ya ce mata shi fa baya son aiki, har ce mata yake wai haramun ne aikin ya mace. To shine take tambaya wai haka ne ko ba haka ba?
To na farko dai gaskiya wannan saurayin naki Shi ba malami ba ne, ya daina shiga gonar malamai. Duk wanda bai da ilimi ya daina zuwa yana ba da fatawa. Ahlul ilmi Allah ya ce a tambaya, fas'alu ahlal dhikri, su ne ahlul ilm, in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masu ilimi, ku tambayi masana idan ku ba ku sani ba. Gaskiya maganar cewa aiki mace ta yi aiki haram ne, ba haka ba ne. Mace ta yi aiki ba haramun ba ne, sai dai akwai ka'idoji da malamai suka faɗa. Daga cikin ka'idojin ya zama tana fita da hijabi, tana lulluɓe jikinta, sannan kuma kada ta tauye hakkin mijinta na auratayya ko tauye tarbiyyar yara, ko kuma kada ta je aikata keɓanta da maza, halwa, ko kuma kada ta je ta yi wani abu na zina, Allah ya kiyaye. Akwai sharuɗa da malamai suka shimfiɗa. Duk matar da za ta fita da hijabinta, ta rufe jikinta, ta je ta yi aikinta a ofishinta, ba ta keɓanta da wani namiji ba, ba a zo ana magana banza da ita ba, wannan ba laifi, za ta iya zuwa ta je ta yi aikinta. Yawa akwai matan malamai da yawa a ƙasar nan suna aiki, kuma ba kowace mace ba ne wai dan tana aiki ta za ta zama matar banza. So ni shawarar da nake baki gaskiya, a bayanin ya ishe muku gaba ɗaya mata. Wannan fahimta ta ne, kuma da yawa daga cikin malamai suna da fahimta akan haka. Muna da matsaloli dangane da harkar lafiya. ‘Ya'yanmu ba sa zuwa suna karatun lafiya, ana da ƙarancin mata masu harkar lafiya. To yawanci mukan fuskanci wulaƙanci da tozarta, mu zo mu kai matanmu za su haihu, matan arna suna buɗe mana mata, suna musu wulaƙanci, suna tozarta su, ko kuma arna suna buɗe mana tsiraicin matanmu. Aikin asibiti ya zama larura, ba ma wai magana haram ba, larura ne ma ku je ku yi karatun don ku shiga ku yi aikin. Kuma me amfanin ya mace ta yi karatun likitanci ba ta yi aiki ba? Me amfani? Ubanki ya kashe miki kuɗi a banza, an kashe lokaci, ba ke aure akan kari ba, kin zama likita ko kin zama wata babban nursing, kuma wani ya zo ya aure ki ya ce wai ba ki aikin ba. Ai ba dole sai kin aure shi ba, ki canja wani namijin, ki nemi wanda zai bar ki ki aiki. Shine kin yi karatu mai amfani kuma al'umma ta amfana da ke. In wani karatun ne ba wannan ba, in ya hana ki wannan ba laifi, in zai iya yi miki abubuwan da ya kamata ya miki na kulawa. Amma mu ba ma ba da shawara kuma ba ma ba da fatawa mace ta je ta zama likita ta mata, ta karanta medicine, ta karanta nursing, sannan ta shiga gidan miji a ninki mai ta wai ba za ta fita da je ta aiki ba, ko na kyauta ko na sadaka ko wanda za a biya ta albashi. Gaskiya in kuka yi haka kun cutar da musulunci, kuma mijinki ya rage musulunci gaskiya, ko saurayinki ya rage musulunci. Ai sai ki gaya masa, ranka ya daɗe, ina son ka, kana so na, amma gaskiya in na aure ka za ka banni ko irin asibitin shaka tafi, ina so in je in bada gudunmuwa. Yanzu ko kwanan nan wata yarinya ta yi aure, dokta ce wallahi malam, saboda kishinta da taimakon addininta har a cikin unguwa da an zo haihuwa ita ne ta rubuta magani, ta ɗaura wa mata drip, ta yi wa mata allura, ta yi kaza. Yanzu dan Allah nan ba abun sha'awa ba ne, ba abun so ba ne? Kawai shikenan sai a zo a samu wani namiji ba gidaje kawai sai ya ce wannan abu wai duk ba za ki yi ba, amma kuma zai hana ki zuwa gidan biki ne? Ai baya hana ki zuwa gidan biki, baya hana ki shiga kasuwa, baya hana ki kaza. Akwai abubuwa da yawa waɗanda kuna saban Allah akai, mijin bai hana ki ba. Sai aiki da zaki je ki da hijabin ki da lulluɓe jikinki, masha Allah, ki je ki aiki ki bada gudunmawa a addinin musulunci, sai ce wai baraki, wai haramun ne. Wa ya faɗa? Wannan ba daidai bane ba. Amma wani ya bada fatawa ne akan haka, fahimtarsa ne, ra'ayinsa ne. Amma wallahi ni abin da Allah ya sanar da ni a yanzu, larura ne mu bar matanmu, 'ya'yanmu mata su yi karatu kuma su zo su shiga cikin system ɗin, su je su yi aiki, su yaye mana bakin ciki, mu ga mata musulmi da hijabansu suna karaskiya a cikin asibiti suna duba mana mata. Haka za mu zauna a wulakance kullum duk shekara sai dai namiji da ustazinka da gemun ka ɗauki matar ka je ka kai wani ƙato ya buɗe ta. Ai sai ki tambaye shi, halal ne to ya ɗauke ki asibiti ya kai ki namiji ya duba ki? Idan ya ce larura ne, shi ki ce to ke ma larura ne, ki je ki aiki don ki yaye musulmi bakin ciki. Yanzu wannan saurayin da zai zo bai fa aure ki ba yana kafa miki doka, bai fa aure ki ba yana kafa miki doka. Yanzu kuma idan ya aure ki, in kika zo naƙuda kuma zai iya kai ki wani private asibiti na wani arne ne ma unguwarku, ya baje ki, ya buɗe ki, ya sa hannu a gaban ki. Wallahi malam, akwai matar da ta gaya mu wani larura ya kama ta, ko kansa ne a ciwon nono ya kama ta. Wallahi malam, namiji ne zo yake kama nonon yake dressing, namiji. Yanzu wannan wulakancin ku iyaye mata za ku zo ku bar mana? Ku fita ku je ku yi karatu yan mata, ku je ku yi karatun likitanci, ku je ku nemo ilimi, ku zama wayayyu, ku fita ku je ku yi aikin nan. Kuma lalle ne uba idan ya bar yarsa ta yi karatun likitanci ya kafa sharaɗi wa mijin da zai aure ta, ya ce za ka bar ta don ta je ta bada gudunmawa wa 'yan uwa. Yanzu malam, akwai matar da a anguwa ta haihuwar da za a yi, wannan matar ita take taimakawa.
Yanzu ina laifi? Amma haka za mu zo mu yi ta karatu ba mu aiki da shi, mun zama gidadawa, ba ma wayewa. Addini yana tafiya da zamani, addini yana tafiya da sanin ya kamata. Duk wanda matarsa mai aikin likitanci ne za ta yi karatu, ya kafa mata doka, ya ja mata kunne. Shi yasa kullum muna ta faɗa ai a karatukan, muna ta faɗa, muna musu gyara ai su likitocin da masu aikin asibitocin. Kun ga yadda muke ta bugawa da su. Me yasa? Mu muna goyon bayan matan su je su yi aikin, amma a kare musu mutuncinsu, a kare musu addininsu, a kare musu hulɗar da suke yi, a tsare mana mutuncin 'ya'yanmu da iyalanmu. Amma ba za mu fita ba sai mun shiga aikin, sai mun yi, sai an ga matanmu a asibiti, sai an ga 'ya'yanmu a asibiti, sai sun je sun yi aiki. Kuma in an yi ba daidai ba, aka cutar da su a addininsu ko aka taba musu mutuncinsu, kuma sai mun yi wa'azi, kuma sai mun faɗa cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Da haka ne za mu samu gyara. Amma in ba haka ba, wallahi danne mu za a yi, a zo mu zo mu wayi gari asibitoci duk matan arna ne za zo suna buɗe mana mata, ko kuma ya zama ba mu da kima, ba mu da daraja. Kawai yanzu aiki nawa mata, aiki nawa suke zuwa suke, ake barin suna zuwa su yi aiki. Yanzu mutum Allah ya bashi mata da ta zama likita, wai ya ce zai hana ta je ta aiki. Wani kuma cewa zan biya ki albashin. Ranka ya daɗe, ko ka biya ta albashin, services ɗin da za ta bayar a asibitin da unguwan da wai, ba mu albashi ne idame mu ba. Ba matsala ne ta je ta yi aiki ta samu kuɗi ba, shine nake bada fatawa akai ba. Ni abin da ya dame ni, wace gudunmuwa matan mu za su bayar? Alal akalli ka kai matarka asibiti kana da kwanciyar hankali, yan uwanta ne mata za su duba ta. Gaskiya al'ummar musulmin Najeriya, ya kamata ku waye akan wannan abun, wallahi ya kamata mu fahimta. Kuma ni ina ba da shawara, duk uban da yake da ya ya ga tana da ƙwaƙwalwa da basira, kai ta je ta karatu likitanci. Ni yanzu ni da muke muku fatawa, wallahi ina da matata tana aikin asibiti kuma malamar asibiti ne. Ina da ƴaƴana, yanzu haka na da ƴa tana university kuma karatun likitanci take, ba ɗaya ba, ba biyu ba, dan in ɗabbaka abin da nake faɗa. Wallahi ta haddace Qur'ani, duk sun haddace Qur'ani, amma kuma suna zuwa sun shiga suna yin wannan karatun likitancin. Saboda me? Saboda in alƙalli in ba da gudunmuwa wa al'ummata. Yau in ga 'yata ta shiga asibiti tana dressing ciwo wa ya mace, tana karɓan haihuwa wa 'yar uwarta mace, ni a wajena jihadi ne wannan, taimakon musulunci ne. Da haka iyaye, ku sa 'ya'yanku su yi karatun likitancin nan da nursing da midwifery da medicine ɗin nan, su je su yi bismillahi da sunan Allah, su zo su ba al'umma gudunmawa. Laifuffukan da kuka yi a ciki Allah zai yafe muku insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta.